Mutanenmu waɗanda ke tsatsare, su Sani Marji, akwai Sani Zahi, suna nan Huntuwa. Sannan akwai Lawal Jiruwa. Sannan akwai wani bawan Allah da aka kama nan Maɗaci, Bahaushe ne, Gauda, haka nan kawai kamin aka kama shi ma yana can tsare. Sannan akwai wasu 'yan yara waɗanda aka kama 'yan ƙanana a layin Mahuta.
A ji tsoron Allah. Wannan abun mu da gaske muke. Daga shugaban ƙasa ya ba mu umarnin mu zanna da ku. Mu da gaske muke. Kamar yadda zai ce ba mu son dogo. Amma duk waɗannan mutane a natse, kila ko ba mun tashi, shi chairman za ku zanna ku ba sunayen mutanen nan. Zai taho mana su da wanda suke wurin 'yan sanda, da wanda suke gidan yari, da wanda suke wurin sojoji. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin duk wanda aka tsare, matsawar ba a yanke mai hukunci ba, mu san yadda za a dawo da shi gida da cikakken alkawarin cewa ɗan ba ƙara, ɗan ba ƙara. Ka gane?
'Yan uwana Fulani, mu sani, duk wanda aka ba amana, to ya tabbatar ya riƙe wannan amana tsakanin shi.
Sa baki, sa baki, sa abin baki.
Ya san ya riƙe amanan nan tsakanin shi da Allah. Wannan abubuwan da kuke gani ana ta jawo mu, ana ta jawo mu, muna jan baya. Wallahi tallahi ba mu fi ƙarfin gwamnati ba. Gwamnati tana tausaya mu, tana tausaya ma 'ya'yanmu. Don duk abin da mutum zai gani dajin da kuke gani muna zuwa muna faɗawa, wallahi bai fi ƙarfin gwamnati ba. Amma ku sani yanzu yadda muka zo dama muna ƙorafin a sako su Alhaji. To kun ji Allah ya dawo da su Alhaji, gwamna ya dawo muna da su. To don Allah a riƙe amana. Kuma wannan magana da ake yi, kar a ce an bar sata Maɗaci, Sabuwa, Ɗandume, Faskari, a ce an bar sata wuri, a ce an tafi wata ƙasa an yo. Idan an yi haka nan, wallahi ba a riƙe amana ba. Idan kuma gida bai shigowa in ba da ɗan gari ba, ba wanda ke taho muna daga wani wuri ya zo nan ya yi in ba da yaranmu ba. To don Allah, duk a lokacin da abu mutum ya ji shi in yana babba gauri, don Allah a kwaɓa. Don Allah a kwaɓa, mu zauna lahiya, mu shiga inda muke so. Abun naira 5 kana iya siyo shi 500. Rashin lahiya tana iya kama ka, ya zan ba ka iya zuwa, sai dai ka samu wani ya je ya ɗauki abin da ya ga dama gaya maka a kai shi, dole za ka ɗauka ka bashi. Garin nan mun tashi mun tadda iyayenmu tare da Hausa nan, ka je ka yi komi, duk abin da kake so ka yi, ka tafi, ka je ka dawo. Ya zan yanzu wai ɗan bahillace shi ke zuwa ya fake daji, sai ka kira wani ka ce ya zo ya yi maka wannan abu. Don Allah, ina ci gaba da muka samu? Eh? Kana da yaro, kana da mace, kana da uwaye, ya zan duka kuna daji, baka da juma'a. Ko wani lokaci baka da la'asar, baka da azahar, baka da magariba, baka da isha. Shin don Allah mun tadda iyayenmu haka? To don Allah a sauƙaƙa duk wannan abu, tun da gwamnati ta shigo ta ce ta yahe, don Allah a riƙe amana. Idan ba mu riƙe amana nan, wallahi Allah zai kama mu, kuma amana za ta ci mu. Duk lokacin da ka ji kana wuri, a wuri kana babba, ka san za ka ji wani abu, to don Allah ka faɗi. Duk taimakon da kake nema, kantamominmu sun muna. Sun muna. Shugabannin sasancin nan su Alhaji Tsoho kamar da sauran jama'an nan su mai unguwa sun taimaka, kun samu hanya muna shiga gari muna abin da muke so. To, an ce su Alhaji, kun ji su Alhaji sun dawo. To don Allah daga nan, duk lokacin da ka ji yaro zai yi abun ga, don yaro sai da kwaɓa. In ba a kwaɓar su, to duka abun har yanzu ana nan inda ake. Barin abu gaba ɗaya ya hai a ce a bar nan inda ake, a je wani wuri a yo shi. Mu bar shi don Allah. Mu bar shi don Allah. Wallahi a matsayin da nake yanzu haka nan ni ka kun tabbatar in wani bai sani ba wani ya sani. Ba da sanuwa ko ɗaya. Kuma an kore, kuma ƴan uwana suka kore. Amma wallahi a yau in zan ga mutumin da ya kore min shanu ya ce ya haƙura, wallahi ban jin haushinsa. In dai ya bari don Allah. In dai har ya bari don Allah. To amma in muddin ba mu bari ba don Allah, wallahi yanda ake gani ana Zolayan mu muna faɗa daji, ana zolayan mu muna faɗa daji, wallahi wata ran za a isko mu. Wallahi daji ma za mu ce shi mu rasa inda za mu sa kai. Eh? To don Allah a taimaka a bari don Allah. Kuma jama'a, kar a manta manoman nan, wallahi tallahi a riƙa magana su, wallahi duk inda ka san labi sun kashe shi. Kai hatta hanyar mota ma inda shanu ke raba su bi sun nome. Duk in kun tashi tafiya yanzu, don Allah ku duba gefen hanya inda ma saniya take bi, saniya tana bin kwalta, an nome, ba labi, ba makiyaya jama'a. To don Allah a taimaka muna, a taimaka muna. In an duba laifin mutu, a duba laifin wasu su ma daga ciki. Don Allah a taimaka muna.
Saurara da Allah, saurara.
Don yanzu idan ka zo ka taɓa gona kan labi, wallahi mai taimaka magana da ka ɗaya magana kaɗan sai ka ga wani abu ya taso wanda bai tsammani ba.